أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 3 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 18 ga watan tara, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai tare da amfanuwa da abin da ke ciki, kuma Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah yau za mu tashi karatu na tara cikin wannan littafanya, kuma almaqamatu sadisa, maqama ta shidda. Malam ya ce almaqamatu sadisatu almaragiya, maqama ta shidda, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Maraga, gari na waton wanda yake cikin ƙasashen baƙaƙen fata, waton Azerbaijan. Rawal Harisu ibn Hammamin, Harisu ɗan Hammam ya yi riwaya. Ƙala, ya ce hadartu, na halarci diwanan nazari, wato diwani na bincike, wato yana nufin ya halarci maktaba, wato library, bil Maragati, amma cikin garin Maraga. Alhali ko da ni zo wannan wurin, zikirul balagati, ambaton abin da ake ce ma balaga, wa jara, ya gudana, bihi ai. Don haka man hadara, waɗanda suka halarto wannan wurin, min fursanil yara'ati, su ne barade, amma fa na gamba. Ana ambaton alyara'a a ce alƙalumma, alhali alyara'a ai allolin fasaha na. To fa ajma'a, sai suka yi ijma'i nan wannan wurin, ala annahu lam yabqa man yunaqqihu al-insha'a, man yunaqqihu, wanda ke tsarkake al-insha'a, insha'i kirkira, lam yabqa, bai yi saura ba. A ce ka yi kirkira kuma abu ya ƙayatar ya zo yadda ake nema, to ya gare shi yau babu shi. Ana nufi don haka wala khalafa ba'da salafi man yabtadi'u tariqatan garra'a, man yabtadi'u, wanda ke kirkirar tariqatan godabi, garra'a, wadda asabuwa hora fes, suka ce lalle babu shi yanzu. A ce a samu wanda shi zai ikhtira'i, ya kirkiri risala budurwa wadda kowa bai taɓa yin irin ta ba, ya zo da salale baki, suka ce babu shi. Wa annal mufliqa, kuma sun yi ijma, kuma wanda yake ya samu kammalallin iko, ya samu dama, min azimmati, daga ragwamomin albayani, fasaha, yana jirkita bayani da fasaha yadda ya ga dama. To ka ce kal iyali, yadda kasan ƴaƴa na alal awaili, akan farko, kamar iyalin nan mutumin ya kasance kullama, duk lokacin da alƙaumu, mutane, shaɗa, suka nisanta, fi shauɗihin, cikin fagensu, wato suka kama aibanta mutanen da ke mu'amala tsaransu, suna girman mutanen farko, shine shaɗal qaumu fi shawtihim. Mai can cikin lamiya yana cikin wanda adda shazi, ana ce shaɗɗar daru, shaɗɗatid daru, gida ta nisanta, ta shuɗu maimakon ta shiɗu. To wannan shine. Wa nasaru, kuma suka watsu, suka tofu al'ajwata, zaɓaɓɓen dabino, wannan jiwata, da walaƙantaccen dabino, min nauɗihim, daga cikin burgaminsu, wato cikin buhunsu, sun hakakkaɓe suka fitar. Wato yana nufin suka jefo magana abin girmamawa da kyautatawa da wadda a saɓanin haka. Asali kalmar annajwa ba larabci ba ne, illa dai saboda mutanen Kufadawa an ce suna cikin waɗanda yake sun fi kowa yawan dabino, sai ya zamanto ana samun sunaye na dabino kala daban-daban daban-daban gare su. Duk lokacin da kuka yawaita abu, to za a yawaita suna daban-daban. To wannan kalmar don shi idan ka diba kawamis da sauransu ba za ka samu fassarar mi ake ce ma annajuwa ba. Amma dai dabino wanda yake duk yadda aka yi baya kyawu, da ya fito bushewa yake sai ya game da ɗan dabinon, to shine ake ce ma annajuwa. To duk lokacin da dai mutane suka yi ta faɗin albarkacin bakinsu, suna tofu albarkacin bakinsu, to ta khazuru ɗarfihi, harara tai, shine hudowar gani nai, tutturu idanu nai, yumbi'u, shina labartawa. Sannan wata shamuhu, ɗaukakar anfihi, hanci ne, hura hanci ne, to yumbi'u dai kowane ɗaya daga cikin na labarta annahu mukhran biqun, wanga mutumin wanda yake ya takura na ya ja da baya, to liyan ba a zabura zai yadda kasan zaki ko damisa in ta miƙe ƙafafunta, in ta hiratuman da za ta yi ba ƙarami na ba.
To da ganin abin da yake sun san in ya diran musu, to sai sun san Allah gudana. Sannan wa mujrammizun, shi ma dai wanda yake ya kankamta na, sai ya muddul ba'a, zai miƙe gabanai, wato yana nan yana shirye-shiryen faɗin abin da yake son ya faɗa gare su. Wa nabidun, sannan kuma wanda yake mahalbina, amma ya biri yana nan yana heƙa annibala kibaibai, yana nan yana haɗa halsashi yana jera su. Wa rabidun, wanda ya gurhana na ya bugi yana biɗar annidala halbibiniya, biɗaɗɗai ya kai wani ya mai magana wurin nan. Falamma, lokacin da nusilat, aka kakkaɓe alkana'inu kwaruruwa, ɗan jikkakka da adda halsasai gaba ɗaya ka fitar ka halbe, duk mai faɗin abin da yake son ya faɗa ya faɗa. Wafa'atis saka'inu, duk na tsoyi sun dawo. Azza'azi'u, guguwa, wa rakadat, ta kwanta. Almunazi'u, mai husuma da jayayya, kaffa, ya kame. Azzamajiru, duk tsawatun da ake yi wannan wurin, sakanat, sun natsu. Idan aka yi ta faɗi, aka in ɓata wani aka yi an ɓata, an ɓata, za a gaji da ɓaci. In yabawa ta, za a gaji da yabawar. Don hakan ga lokacin da ya samu an kai wannan hali, almasjuru, wanda ake tsawata, wa zajiru, da mai tsawatar, wasakata, kowa ya yi shiru. A ƙabala, sai ya huskanto, alal jama'ati, akan jama'ar da a wurin. Wa qala: laqad ji'tum shay'an idda wa jirtum anil qasdi jidda. Yace wallahi, laqad, haqiqa wallahi, ji'tum, kun zo da shay'an, abu, iddan, mai ban mamaki. Ku ce wai yau babu kowa, duk bara fisada da katira ɗin ga, a ce dai magabata ɗai wani abun. Wa jurtum, kuma kun bauɗe, kun karkace, anil qasdi, daga barin daidai, jiddan, ƙwarai fa. Ya kamata a ce ko da kun yabi magabata, to bai dace ku kaskanta su kuma jirkinta ba. Ai da ba dun majirkinta ba, baka sanin hidiman magabata. Wa azzamtumul izama rufat, kun girmama ƙasa waɗanda har sun yi fari sun rurruge. Waftattum, kun kucce, kun ƙetar iyaka, fil maili, cikin karkata, ila man fata, zuwa ga wanda yake ya riga ya wuce, ya shuɗe. Wa gamastum, kun walakantar da jilakum, tsaranku, alladhina fihim lakumul lidatu, waɗanda yake tsarantaka ta tabbata, fihim, cikin su, lakum, akanku. Ai su ne tsaranku, su ne abokan haihuwarku. Wa ma'ahum munaqadatil mawaddat, kuma da su soyayya ku ta kullu, auratayya da makamantan wannan. Anasitum, shin wai kun mance ma abin da ɗawarifu, sababbin alƙara'ihi, hankula da tunanuka, abrazatu, suka bayyanar? Ya jahabizata, ya ku manya-manyan shugabannin annaƙadi, bincike, wa mawabizata, ya ku mahukumtan alhalli, wato walwala, wal aqadi, da kullawa tunƙa da walwala. Ku ka bada matsayi, ku ce kaza, ku ce wani yayi, wani bai yi ba, wani ya kai malami, wani ba mallami na ba. To kun mance abinda sababbin hankula wai yan baya sun ka kirkira shi ko na fasaha? Wa barraza fihi aljaza'u alal qarihi, ɗan shekara 2 na dawaki yayi fito na fito, yayi rinjaye, alal qarihi, akan ɗan 5 wanda an gumrare. Ga yaro mai tasowa amma ya kasa babba. Kun mance shi halan? Min al ibarati, sune ibarori, al muhazzabati, abin tsarkakewa. Idan yanzu aka baka alkitabu na Sibawaihi, ko ba za ka iya fitarwa ciki ne ba, amma sai ka diba ga wasu can sun ɗauka ciki ne an fidda littafan su Jazariya, littafan abin da shahi tajwidi. Ciki za ka koyi tajwidi, ka san sifatu, ka san makharijul huruf. Amma yanzu in aka baka alkitab ba za ka iya istinbadin komai ba. To in ka diba ga su Dan Maliki sun fitar da nahawun da a ciki, ga su wani sun yi, ga su wani sun yi. In ka diba abubuwan da in ka ɗauki littafan magabata za ka same su, ba za ka iya ba. Ga littafi ciki da fa'ida, amma in ka ga irin mahaɗu ɗai ɗin nan ba, ko bayan littafin ka sai ka diba ya an kai aka gane abin da an ka rubuta nan. Kaga ashe in baya abin yabo na. Yace don wal asaji'i, sannan ga saja'i saja'i, a samu kafiyat sun zan iri guda, almustamlahati, masu daɗi, waɗanda ido na jin daɗin su in ya dibe su. Wa hallil qudama'i idza an'ama an-nazara man hadara ghayrul ma'ani al-matruqati al-mawarid al-ma'qulati ash-shawarid al-ma'surati anhum litaqadumi al-mawalid la litaqaddumi as-sadiri ala al-walid. Yace wa hal, ma'ana tema, ba abin da ya zamo lil qudama'i ga magabata, idza an'ama an-nazara man hadara, idan dai duk waɗanda suka halarto nan sun kyautata dibin su, to ba abin da ya tabbatar ma magabata ghairul ma'anil matruqatil mawarid, in ba ma'anoni abin tuzga ma gurɓace ma tuzgayyin su ba.
Duk ma'anar da suka faɗi an riga an shiga cikinta, an gyaggyara, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wani salo suka zo wanda ba a kutsa ma ba. Ba tsalon da sun ka zo da shi su magabata face duk nau'in abubuwan da suka zo, isti'arorinsu da kinayoyinsu da mimina na abba a zo an kai aiki akai ne ba. To shine ya ce ba abin da ya tabbatar musu gairul ma'ani, in ba ma'anoni ba, al-matruqatil mawarid, abin tuzga ma, waton abin gurɓace ma matuzgayyansu. Idan aka zo cikin ruwa aka haɗa cikin su aka gurɓace, ai kaga tashi su kai. Al-ma'qulati, abin da baibaice ma ash-shawarid, falzajjinta. Duk wata matsala mai wahala wadda ta gudu, to an da baibaice ta, an kawo ta, an rubuta. Masu waƙewa sun waƙe, masu nasiri sun yi nasiri. Al-ma'surati, abin rawaituwa, anhum, daga gare su, litaqadumil mawalid, saboda gabaci na haihuwa. Duk yadda ake so dai, alfadlu lil mutaqaddimi, su aka fara haihuwa. To don hakan ga mun ce sun ce kaza na don sun rigaye mu, ba don suna yin abin da ba za mu iya ba. La li taqaddumi, ba don gabatar as-sadiri, wato wanda ke takowa ba, ya ɗobo ya dawo, alal waridi, akan wanda ke tusgawa yanzu. Ka san dai idan ana zuwa ɗiban ruwa, to idan ka zo daga baya ko da haka zuwa, in ka gamu da mutane sun zo da sahi, tun da sahi gulabe suka ɗobo, to nasu tsabal tsabal suke. Gazaha namirul ma'i gairal muhallali. An riga an ɗobo, amma ko da haka zuwa yara sun shiga sun yi wanka sun lalata ruwa, ko ka ɗobo dai, wanda ya ɗobo daga farko ya hika. To ya ce ba irin wannan gabaci a gare mu ba, a'a, su mun rawaito daga gare su na saboda su aka fara yi kafin mu. Ba irin gabacin mai ɗobowa na yanzu zai zuwa ɗobowa bayan har wasu sun ɗobo sun dawo. Alwarid, mai zuwa ɗiban ruwa, a sadir, wanda yake ya dawo. Ya ce amma wa inni haƙiƙani la'arifu, wallahi na san al'ana, yanzu ga labarin da muke yi da ku, wallahi na san wanda yake man iza an sha'a washa, wanda yake idan yayi insha'i sai ce an sha washa don ya dace da washa. Ya ce idan ya yi insha'i washa, zai ƙayatar, zai mai bilbiro, ya mai ado, ya sa saja'i, ya sa isti'ara, ya sa kinaya. Wa in badaha, idan ya yi barabuwa, ya yi magana ba tare da tsaya tuntuni ba, to shadaha, zai ɗimautar. Mun ƙetare ko? Wa iza abbara habbar, idan ya yi ibara, ya yi magana, to habbara, to zai yi mata salailai da ƙawa yadda kasan tabargo, zai bilbiro gare ta, zai ƙawatar da ita. Wa in ashaba, in ya tsawaita, to azhaba, ya ati bizahab, zai ke da magana wadda yake ta yi kama da zinari. Ata bizahabi, ana cewa ashaba, ajada ata bil jayyid, asaba ata bis sawabi. To shine azhaba, zai tafiyar da hankali in ana so ana fassara haka nan. Azhaba, a'a, ata zai ke bi zahabi, da magana abin ƙawatawa da zinari. Wa iza aujaza, kuma in ya takaita ijazi, a ajaza, zai gajiyar. Sai ku ta istinbadin ma'anar da a cike, ku dai ɗebo abin da kuka ɗebo ku bar saura. Wa in badaha, idan yayi, wa matakhtara'a, duk lokacin da ya ƙirƙira, khara'a, to zai kece, ya zo da abu mai fasaha. Ati wannan sifofi da ka faɗi, wannan na abba jinin su. Faƙala ya ce innahu qirnu majalik, wannan shine tsaran mashawagantakka, shine wurin maganarka. Wa qarinu, shine kuma abokin jidalika, husumarka, shine dai wanga da ke faɗi ka faɗi kai cewa kai ne kenan. Amma wa iza shi'ta zaka farud najiban wad'u mujiban litara ajiban. Idan kana son ka ga haka, wa iza shi'ta zaka, in ka so wannan, farud, to ka jagorantar da najiban, zaɓaɓɓe. Ma'ana rud sus min sasa susu. Don hakan ga wad'u, ka kirayi, mujiban, mai karɓa maka, wai cewa kai ne ka jagorantar da ni akan abin da kake son a yi, sannan ka kirayi ni in karɓa maka, litara ajiban, domin ka ga abin mamaki. Faƙala lahu, sai ya ce gare shi, ya haza, kai wannan, innal bughasa bi ardina la yastansir. Dakwat dakwat isha bole wallahi ba ta zama maiki garin mu. Kuma mutum bai tuwa ya ɗaya katon rawani ya riƙa sanda ya ce mana mallami na. Yanzu yanzu muna gano ba mallami na ba, wallahi ba a cin mu da barazana. Innal bughasa bi ardina la yastansiru. Laraba na cewa innal bughasa bi ardina yastansiru, wanda ba kowa ba in ya zo inda muke babbai ka zama. Suna karin magana. To sai aka yi kalbi ne, sai ce innal bughasa bi ardina la yastansiru. والتمييز عندنا بين الفضة والقضة متيسر. والتمييز, lalle rarrabewa, بين الفضة, tsakanin azurha, wal qaddati, da farar tsakkuwa, mutayassirun, abu mai sauƙaƙa na, indana, gunmu. Yanzu yanzu muna bambanta jabu, muna gane abin ƙwarai. Man istahdafa, wanda yake ya gitta kai ne, linnidali, zuwa ga halbebeniya, To fa khalasa, kuma ya tsira, ya faranta, min da'i, daga ciwo, al'udali, mai wuyan magani. Au ko kuma man wanda yake istasara, ya biɗi tayar da naƙa a ƙura al'imtihani, jarrabawa, falam yuqza, ba a jefe shi aka yi mai kwamtso bil imtihani, da walaƙanci ba, to ƙalla, ya karamta ma ƙwarewa. Kaɗan ne na mutum ya ce ya yadda a zo a gwada, to bai haɗe ba. Amma idan aka cimma aka neme ka jidali wannan, to in Allah ya so ana ruhama asiri. Amma dai ka ce ka gitta kanka a jarraba ka, duk kowa mai tambaya ya tambaya, to lalle wuya gare ba a kasai ba. Akwai wani aboki na ban manci, ya zo ya ta ya daɓe ya ta daɗa Qur'ani, zo ce to in mai jarraba ko ina ya kaso kai, inda ba abin gana ba, na san inda aka kamuwa, inda baka aza ayata, kuma ayata da farkonta da ƙarshen ta, sai ni sa shi nan. Don haka irin waɗannan su mahalarta sun sani rabɗin suka yi. Wala tu'rid, kada ka kauda kai kuma an nasahatin nasihi, daga nasihun mai nasiha. Kada ka abin garin faɗa maka ce baka yadda ba. Faqala, sai ya ce, kullu mri'in a'rafu bi wasmi qidhihi, ai kowane mutum shine mafi sani ga alamar kyamrunai. Idan ana caca, kowa jiha, kowa san nashi. Sannan zo ɗiban ruwa, kowa ya san botiki ne, kowa san jalkatai da alamarta, don kowa bai yadda wani ya ɗauki tashi. Yana nufin cewa da shi ya san haƙiƙanin kai ne. Ai na auna ku, na ji ɗumumuwan ku, na kan ga in ban iya gitta wurin ga, ba zan gitta kaina ba. Amma dai wasa ya tafarral lailu an subhihi, yanzu yanzu dare na kuran yiwa daga sahiyatai, don yanzu yanzu ana ganuwa. Fatanajatil jama'atu, sai mutanen da a wurin suka yi asiri, fi ma yusbaru, cikin abin da addaidai su jarrabi qalibuhu, ga dambo ne, bihi, da shi. Wai ina mi addaidai su jarrabe shi, ta wace hanya? Alqalibu, rijiya. To amma kana ganin doguwar rijiya babu ruwa, to kana ganin ba geran geran ba ta yi mai. Don hakan ga sun kai tunanin ta wace hanya addaidai su jarrabai, su gano gwargwadon ruwa ne, wai gwargwadon ilimi ne. Wa yu'madu, kuma cikin wani salo addaidai a nufi taqalibuhu, jirkita shi, fihi, ciki ne, ta wace hanya, gehin kinayoyi ko isti'arori, komi komi, salalai dai na balaga. Faqala ahaduhum, sai ɗaya daga cikin su ya ce, zaruhu, ku bar shi, fi hissati, cikin rabona, aban shi nan, li armiyahu, domin in jefe shi, bi hajari qissati, da ducin qissata. Fa innaha udlatul uqadi, ba a gane madarminta, ba ta da baki, mai ginduwar madarmayyeta. Yan wala wala ɗin nan da yan shashan nan kai, duk wanda ka je haka aza kai baka ci, amma dan korin su sai haga yana ci. To ba ta da benga. Wa mihakkul muntaqadi, kuma wannan shine duci na bincike, kamar kura. Idan ana so yanzu a jefa ga itace ga ƙarfa, a gane abin da ƙarhe da abin da ba ice ba, ka kasa ganewa, jefa kura ciki ka gani. Yanzu tana sakin itace ta kama ƙarfa. To don haka bar shi, kissa ta yanzu yanzu suna gwada muku mallami na ko ba mallami na ba. Faƙalladuhu, sai suka rataya mai, wato azza'a mata, jagoranci, fi hadha al'amri, cikin wannan al'amari, taqalida, irin ratayar al-khawarij, khawarijawa, ga Aba Na'amata, Aba Na'ama. Irin yadda kasan dai mabiya na bin shugabansu, yadda suke sallama mai, haka duk jama'ar da a wurin suka sallama mai. Fa aqbala alal kahali, wannan mutum da suka ba jagoranci sai huskanto akan wannan dattijo. Wa qala, sai ya ce mai, kasan wannan garin da nake? I'lam anni uwali hazal wali, lalle ina soyayya, ina mu'amala da wannan basarake na wannan garin. Wa uraqihu hali, kuma ina waton tace, ina tsarkake hali. Nan fasaha yake nuhi da bayani nashi, ilimi ne, bil bayani, da bayani, alhali, wanda a farantacce mai kyawu, shine yake nufi. Alhal da alhal jinasi na. Na farko fasaha, to shi ko wancan hali na biyu, wato na farko shine hali ne na kaso in sai ce, na biyu shine fasaha. Wa uraqihu, ina tace wato hali, ina gyaran rayuwata da mu'amalata da yanayina da karkatata, bil bayani, da fasaha, alhali, wanda an mai fasaha mai kyawu. Wato duk mu'amalar da nake yi, to ina cin abinci na da ilimin da Allah ya bani. Wa kuntu, na kasance, asta'inu, ina neman taimako, ala taqawimi, bisa ga daidaita, awadi, karkata ta, fi baladi, cikin gari na, bisa ati, da yalwar zati yadi, ma'abuci a hannuna. Ina da kuɗi inda an ka fito, kuma duk matsalar da ta sha min kai, to lalle ina amfani da dukiyata. Wannan shine farkon al'amari na. Ma'a qillati adadi, tare da rashin yawan iyali na, ban da ɗiya da yawa, ban da ƴan uwa da yawa sosai.
Saboda idan kana da ɗan uwa, idan ya haihu, to 'yan uwanka sun ƙara ƙaruwa. To amma in yana shi kaɗai, kuma kai kana da ɗa guda, to alhamdulillah, ɗayan ba zuriya ba ta da yawa. Nigga wahala ta yi yawa, ammamtuhu, sai nin nuhu wannan basarakin wannan garin ko dori mutune nana. Ka san kun yanki las masu autun shi'a, ai ila an tun shi'ali, sai ka ƙirƙiri amma marti halika, gabanin cirata ka, to sai ka ƙirƙiri risalatan, wasiƙa li gare ni, sai ka min wata ha za ka aza mata sharha halika, bayanin halinka, inda aka fito da inda ake, tunda malami kake. Hurufu ihda kalimataiha muhannaqatu, haruffan ɗayan kalimominta, kalimomi. Jinkirta bayani, bayanin ganau, haulan, shekara guda. Yanzu daga zuwa gida, daga zuwa in gan shi fa in koma, yau shekara guda. Na jinkirta bayani na mai san mai da jawabi haulan, shekara guda, amma fa ma a hara, bai tamka kaulan zance da siffar kabil yaqini, kuma akan sakakan cewa ka yadda da kanka, to fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Ka zai ke da alama wadda ke gwada lalle.